Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin ci gaban labarinmu mai suna Takari na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Muhawara sosai ake yi a tsakanin Shehi da Kawu akan cewa sai su wuce da ni da yara. Inda Kawu ya ce sam ba zai yiwu ba, sai dai kawai su bar ni a nan har yara su yi ƙwari tukun. Sharif a zuciyar shi kuwa haihuwar da ne a dogon dajin bai so ba sam, amma da yake mutum ne mai saurin tawakkali ga Ubangiji, sai ya tunanin cewa ai ko ni a garin aka haife ni har kuma na girma cikin ƙoshin lafiya. Wannan tunanin ya sa shi ya kawar da duk wani damuwa da fargaba da ke cikin zuciyar shi tun farko. Shi yasa ko yanzu da ake wannan muhawarar bai ce komai ba, sai ɗan murmushin da yake yi don ganin manya na ta taƙaddama a tsakaninsu. Ajiyar zuciya ya saukar a hankali tare da ƙara gyara zaman shi yana mai murmusawa kawai. Ya ɗan yi gyaran murya ya ce cikin muryar tashi mai taushi, "Malam, ni ma na so a ce na tafi da su ko don in kai Fatima asibiti don a ƙara duba min lafiyarsa a can. Amma tun da kawu ya nuna cewa ya fi son a bar su a nan ɗin ba matsala, sai mu tafi kawai mu bar su har zuwa lokacin da za a ba mu su mu tafi." Ya juya inda Bashir ke zaune ya ce sai kai duk wani shiri da ya kamata a yi musu kafin mu wuce. Musa da ke gefe guda zaune ya ƙara gwalalo idon shi ya waje ya ce a zuciyar shi, wato dai wannan mutumin ba ƙaramin mutum ba ne. Ba ma shi ne zai tsaya shirya komai ba, wai sawa kawai zai yi ai mai. Lallai. Miƙewa Sharif ya da niyyar shiga cikin gidan Inna don yin sallama da mu, hakan ya daidai da zuwan mai gari. Cikin girmamawa ya gaida mai gari ya ɗan samu wuri gefe guda ya zauna cikin ladabi. Saboda duk irin waɗannan abubuwan yau sun zama mai baƙon al'amari. Saboda ba sabawa da shiga mutane aka yi ba. Mai gari ne ya ‘yan gyaran murya a lokaci guda ya fara da sallama irin ta addinin Musulunci. Inda mai gari yake cewa kawu da shehi duk su yi haƙuri ga saɓanin fahimtar da ba su yi wa juna ba. Nan mai gari ya yi ma kowansu bayani cikin kyakkyawar fahimta ta yadda kowa zai fahimci uzurin ɗan uwa. Mai gari ya ƙara zance da bawa kawu Salihu haƙuri akan ya bari kawai su wuce da iyalansu saboda yanzu sun fi su iko a kansu sosai. Kaga cewa wai ta tsaya har yara su yi wayo duk bai taso ba. Tunda can asibiti ne za su kai su a ƙara duba lafiyarsu da kyau. Ka bari kawai su tafi da abinsu. Jin bayanin mai gari ya sa kowa da ke gurin shiga cikin nutsuwa a lokacin. Dole ba don kawu ya so ba ya haƙura da zancen tafiya da mu. Duk da ba ni da isasshen duk da dai ba wani isasshen lokaci yake da shi ba, hakan bayana ya ce a bari da safe tun da rana ta yi yanzu. Zuwa lokacin kuma yana ganin duk mun gama shirin da za mu yi. A hakan taron ya watse a lokacin akan za mu tafi da safe. Kawu Salihu ya shigo cikin gidan yana ba wa Inna labarin duk yadda zancen ya kasance a waje. Da kuma a ƙarshe ya yanke cewa za su tafi da ni da yara. Inna ta ce ai ba matsala. Allah ya sa hakan shine alkhairi a gare mu. Allah kuma ya raya yara ya sa musu albarka a rayuwarsu. A gaggauce aka fara shirin tafiyar mu inda Sharif ya ce jirgi za mu bi zuwa Abuja. Jin cewa tare da ni za a tafi sa hankali na ya ɗaga sosai. Saboda a gaskiya ba zan so tafiya in bar mahaifiyata cikin wannan halin ba. In koma cikin daular duniya ita ko tana cikin wannan ƙangin rayuwar a wahalce. Jin bayanin da kawu ya min ne ta ƙarshe da ya ce gobe zan koma gidan mijina kamar yadda suka buƙata. Jikina a mace na ɗan miƙe daga zaman gurfanan da na yi ina mai kallon kawu Salihu. Na ce gaskiya kawu ni ba zan tafi tare da su ba yanzu. Kawu ya katse ni da faɗin saboda me Fatima, ai an riga an gama zance kuwa. Ba wai shawarar ki na zo nema ba. Ina faɗa miki abin da aka zartar ne kawai. A tsorace na ƙarasa miƙewa tsaye na ce cikin murya dishi-dishi, inda ki yi haƙuri wallahi. Ban ƙarasa ba inda ta yi saurin ce min Fatima, ai kin ji abin da kawunki ya ce maki. Ko umarni aka baki akan ki shirya ku tafi da mijinki. Jin kalaman inna ya sa ni tsayawa tsaye saroro, sai kawai na ji wani hawaye na zubo min. Duk hankali na ya tashi sai tunani nake ta ya zan koma ɗauke da yara har biyu haka ba ƙwari kuma ni kaɗai sai ka ce wata mara galihu. Kawu ya tashi ya fita zuwa gida don ya ɗan lalubo abin da zai ba mu. A nan ne kuma Shehi ya tare shi yana faɗa mai cewa suna son su san ko da suwa zan tafi. Idan kuma sai daga baya za su biyo ni to. Kawu Salihu ya ce bari ya koma cikin gida don su ƙara shawara tukun.
Ko da kawu ya shigo ya same ni cikin tashin hankali ina ta kuka akan cewa ba zan tafi ba. Shawarar da kawu ya kawo ne ya sa na ɗan tsagaita kukan nawa don jin ko da zuwa za mu tafi. Inna da kawu suka yanke shawarar a tafi da ɗaya daga cikin matan mai gari sai kuma gwaggo matar kawu. Ina jin haka na ce wa innar mu gaskiya da Mariya zan tafi. Sai inna ta ce an yi yawa kada su ga rashin hankalinmu. Wani sabon kuka na sa a lokacin Mariya ma wacce ke zaune ɗauke da ɗan jariri a hannunta ta sa kuka. Sai kusan zuwa yamma Sharif ya shigo cikin gidanmu. Kaina na duƙe a ƙasa lokacin har suka gaisa da matar kawunmu. Ta fita ɗakin ta bar ni da shi sai Mariya da ke ƙoƙarin gyara min kayana. Kallon Mariya ya sai ya lura da gani har ita babu wanda ke cikin walwala. Ya ɗan ɗago har inda nake zaune. Ga wani kwano an cika min shi da kunun kanwa sai kamshin kayan yaji ke tashi. Ganin shi duƙe yana ƙarewa kunun kallo sa na ɗan ɗaga kaina na kalle shi. Daidai da ɗagowar shi daga tsugunnan da ya ƙarewa irin kunun da nake sha kallo. Ido muka haɗa kawai sai na kawar da nawa cikin sauri. Cikin sanyin murya ya ce min ba kya iya sha ko? Kai na girgiza mai alamar zan iya mana. Sai ya juya gurin Mariya ya ce ma Mariya, idan mun tafi can ashe ke ce za ki dinga mata wannan ɗin ko? Da sauri na kalle shi muryata na murawa na ce wai ba da ita za mu ba. Cikin alamar tambaya ya ce saboda me ba za a da maman babies ba? Ya ce haba ya kamata. Inna ta yi haƙuri a tafi da ke mana. Yunƙurawa ya miƙe baki ɗaya yana faɗi tare da ke za mu tafi gobe insha Allahu. Sai a lokacin na ɗan yi murmushi. Tun zuwan Sharif dogon daji, ido ya zuba min yana nazarin irin son da muke wa juna ni da Mariya. Dan ina jin cewa da Mariya za mu tafi gashi har ya ga murmushi a fuskata. Fuskar da tun da ya zo garin yake ɗaure kamar wacce aka wa mugun saƙo. Yana miƙewa ya ce min zan bar wa Inna da mai gari kuɗi su yi bikin sunansa a nan duk yanda ya kamata. Sannan zuwa suna zan sa a shirya wasu su zo gurinmu don a yi suna da su. Ya miƙo min wasu kuɗi ya ce in bai wa Inna ta yi nata taron sannan ta yi taron sunan a nan yadda al'adarmu ya tanada. Gabaki ɗaya sai jikina ya yi sanyi sosai don ganin irin yadda Sharif ke ƙoƙarin ganin ya faranta wa ‘yan uwana rai. Musamman mahaifiyata wacce ke cike da kewata da kuma zulumin rabuwa da ni kowane lokaci. Ɗan murmushi ya ja baya ya ce ki karɓa ba wani abu ya sa na bata ba sai dan kawai ta yi wannan hidimar da su. Har ya fita ɗakin ina nan yadda ya bari cikin zulumi da kuma jimamin yadda abubuwa za su kaya mana. Ba ƙaramin ƙoƙari mai gari ya mana ba a wannan tafiyar namu gaskiya. Na har da ɗan rakiya haɗa mu da shi namiji wanda zai je ya ga garin su Sharif da ‘yan uwan shi. Kawu ya kawo masu Sharif tsaraba zuma don ita ce sana'ar shi pure one har gora biyu. Kilishi mai yawa da shi da mai gari suka ba su tsarabar shi. Sai kuma dakuwar aya da fura da nono tsaraba irin 'yan ƙauyen shi a kai wa su Sharif. Aisha ce ke wasa da wani tsohon foto a hannunta a cikin akwatin ƙarfe. Inna ta ɗauko shi lokacin da Inna ke fitar min da wasu 'yan zoben azurfa ta ce in sa a hannunsu. Har waje Aisha ta fito da foton a hannunta tana ta wasa da shi. Gurin Sharif ta je ta zauna a jikin shi. Karɓar foton yayi ya ƙura mai ido yana kallo har wani lokaci. Kamar mai son ya gane wani abu a ciki. Gefe ya ɗan aje foton da niyyar ya ɗan gyara Aisha da ta zauna mai. Sai Sharif ya miƙa hannu ya ɗauki foton. Ai tun bai ƙarasa kallo ba ya ɗan miƙe don mamaki saboda shi dai ya san cewa iya saninsa bai zo da nashi foton nan garin ba. To ina wannan ya fito? Cikin mamaki yake kallon foton ya ce wannan ai foton ɗan uwana ne. Da mamaki Sharif ke kallon shi yana jin abin da Shehi ke faɗi kamar almara. Sharif ya nemi jin bayani gurin Shehi dan ya mai bayanin cewa foton shi ne shi da ƙanin shi lokacin da suna yara amma dai ɗan uwan nashi ya bar gida har yau ba su da labarin shi. Wata sabuwa dan sai yanzu yake tuna zancen Inna a asibitin Sokoto inda take mai godiyar jin da ya ba Fatima. Godiyar jin da ya ba Fatima ta ce mai ai jinsu yana da wuyar samu. Godiyar jinin da ya fawa Fatima ta ce mai ai jininsu yana da wuyar samu don haka nan mahaifinsu ya yi da ya yi accident sai aka yi nemi jinin da za a ƙara mai ba a samu ba har Allah ya karɓi ran shi. Zumbur ya miƙe yana mai fidda ƙwalla a idon shi ya ce tabbas wannan ɗan uwan shi ne.
Ganin Shehi da gaske yake ya sa su duk zuwa gurin mai gari. Bayanin tun zuwan su mahaifin Fatima garin zuwa sayan fata da suke har ta kai shi da zama garin. Shehi ya ce wato ɗan giwa mai fata shine ya wuto musu da ɗan uwa har nan, amma aka yi neman shi aka rasa kuma bai faɗa musu cewa yana tare da shi suna sana'ar jima ba a lokacin. Nan wani sabon kuka ya zo wa 'yan familinmu don kukan murna da farin ciki a lokaci guda. Yau gori ya ƙare wa Hafsiya gidan mijinta, don duk inda faɗa ya haɗa ta da 'yan gidan sai su ce ai ita ba a san asalinsu ba. Mahaifinta yawon duniya ya zo yi har ya auri 'yar kula a lokacin. Kuma ai kwaɗayi ya sa inda ta auri baƙo don da ta gan shi mai sana'a ne, daga ganin shi mai sana'a ne baya noma. Kafin a ce haka labari ya fara karaɗe gari cewa dangin mahaifinsu Fatima ya zo, an gane an gan shi. Shehi ya yi kuka sosai don jin cewa ɗan uwan shi ya rasu. Ya faɗa musu irin gatan da mahaifinmu ke ciki amma rana guda aka neme shi aka rasa. Murna a cikin murna kenan a gurin innarmu don ba ƙaramin daɗin hakan ya yi mata ba. Ba don gori da hantarar yaranta sun ji don gori da hantarar yaranta da ake yi daga sun shiga jama'ar gari sosai wallahi. Hira aka yi sosai tsakaninmu da Malam Shehi ko in ce wan mahaifinmu, inda ya jajanta mana rasuwar mahaifinmu ya kuma ci gaba da mana nasihar rayuwa. Ya ce ya jima yana ya ce ya jinjina ma irin rayuwar da Inna ta yi da mu, shi yasa ake cewa amana tana hannun hagun mutum. Gaskiya tana nan a damarka, da su ne mutum zai tsallake siraɗi ranar lahira. Haka nan idan baka da su ko da ka taɓa kada ka taɓa tsammanin za ka ci ribar rayuwar duniya da ta lahira. Ya ƙara da cewa ina mai jinjina muku tare da mahaifiyarku wacce ta iya riƙe gaskiya da amanarku. Duk mun yi shiru mun natsu muna sauraron nasihar da Shehi ke mana. Ya ce yau gaskiya da amana ya sa duk kuka kai ga samun nasarar rayuwarku. Haka aka kai wani lokaci cikin kulawa da kuma ƙara ƙaunar junanmu. Tun da safe motocin da Sharif ya zo da su suka faka ƙofar gidan Inna aka yi musu lodin tafiya. Inda mu da su Gwaggo da matar mai gari za mu bi jirgi zuwa Abuja. Cikin irin shigar da na saba yi a Saudiya yau shine a jikina. 'Yan ƙauyenmu sun fito tab don yi min fatan alheri da kuma ƙara taya mu farin ciki. Tun cikin dare innar mu ta yi ta min nasiha akan zaman duniya da kuma koyi da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Har da mai gari wanda yake min kamar uba cikin masu yi min rakiya zuwa airport. Ƙarfe 12 rana har an gama mana checking ɗin komai mun shiga motocin da za su kai mu Maitama gidan Sharif. Mota guda muka shiga ni da Sharif, sai kuma wata doguwar mota mai kama da kifin ruwa ita su Gwaggo da matar mai gari suka shiga. Mariya da yaran suna tare da su. Kusan tun ranar da Sharif ya zo ƙasar mu ba mu taɓa keɓewa ba sai yau. Direba na tada mota alamar za mu bar airport ɗin kenan. Sai kawai na ji Sharif ya ɗan lalubo hannuna. Ya damƙe cikin nasa gami da sauke wani irin ajiyar zuciya. Ya ce min Fatima ki yi haƙuri ki daina wahal da rayuwar mu hakan please. Sai na ji jikina ya yi sanyi da kalaman shi sai na ji kawai ya bani tausayi. Dan gaskiya Sharif bai cancanci hakan ba daga gare ni. Idan har na la'akari da irin taimakon da Sharif ya min a rayuwata, musamman wannan na ƙarshen da ya min na taimako akan innata, wacce na fi damuwa da al'amarinta, ban san lokacin da na ɗan kwantar da kafaɗa ta saman nashi ba. Ina mai ajiyar zuciya. Dan ƙoƙarin kallon fuska ta yi a lokacin sai ga hawaye nake yi kawai. Dan murmushi ya min ya ce me kuma na kuka yanzu tun daga ki gani. Ni ne miki alƙawarin ba Aziza ba, kowane irin masharancin abu ba zai ƙara zuwa kusa da ke ba. Kaina yana a kafaɗar still ina ɗan shashshekar kukana. Na ɗan ɗago kaina ina mai kallon shi cikin murya mai ban tausayi na ce mishi, amma dai ba za ka ƙara barin mu zauna guri guda da ita ba dai ko? Ba tare da ya juyo ya kalle ni ba ya ce min ke riga dai kin tsorace da al'amarin Aziza ne kawai. Ba abin da za ta iya miki. Ƙara narkewa ne a jikin shi kamar zan shige mai, kaina na saman kafaɗar shi still na ce ba tsoro ba ne. Kawai dai ina tsoron ta raba ni da mijina ne kawai, uban yarana. Shiru ya bai ce min komai ba a lokacin sai da na ji ɗan sautin murmushin shi. Ashe har mun kawo gidan nashi na Maitama ban sani ba. Jin muryar masu gadin gidan da ke mana sannu da zuwa ne yasa na gane cewa mun shigo gidan.
Ba dan na so ba na ɗaga daga kafaɗar Sharif ne mai. Ina mai gyara mayafin kaina da kyau ta yadda ba za a iya gane fuskata ba sosai. Gida ne na gani tsantsararre, ginin zamani, don tsayawa misalin shi zai ɓata min lokaci. Hawa guda ne sama da ƙasa kawai. Amma faɗin gidan ya kai wani tsayi mai tsawo gaskiya. Ya ɗan kalle ni bayan ya san cewa na zauna da kyau a seat ɗin ya ce, "Ina fatan ginin gidan zai yi muku. Idan akwai abin da bai maki ba sai ki yi min bayani in sa a gyara muku." Cikin mamaki na buɗe baki da zummar in mai godiya, sai kawai ya sa ‘yan yatsan shi a bakin shi. Ya ce min shi alamar in yi shiru. Dole na rufe bakina ba shiri tunda an hana ni furta komai. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.